Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon GMT da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta sanar da kulle yarjejeniyar ma'adanai da Afirka ta Kudu a wani yunƙuri na ƙarfafa tattalin arzikinta a fannin bayan na man fetur. A jamhuriyar Nijar, shugaba Abdulrahman Tchiani ya kori wasu ministoci a wani garan bawul da yi a gwamnatinsa. A jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo kuwa, za ku je da yarjejeniyar haƙar ma'adanai da Amurka ke kankama. Ƙasar Amurka ta yi barazanar ficewa daga tattaunawar zaman lafiya kan yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Rasha da Ukraine. To yanzu kuma ga labaran B da B. Gwamnatin Najeriya ta sanar da kulle yarjejeniyar ma'adanai da Afirka ta Kudu a wani yunƙuri na ƙarfafa tattalin arzikinta a fannin bayan na man fetur da ta dogara da shi. Hawa Haliru Gwangwazo na ɗauke da rahoto a kai.
An rattaba hannu kan yarjejeniyar ne a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a wani zama da ministan ma'adanai da albarkatun ƙasa na ƙasar Dele Alake ya yi da takwaransa na Afirka ta Kudu Gwede Mantashe. Alake ya ce ƙasashen biyu za su yi aikin haɗaka a ɓangaren haƙar ma'adanai ta hanyar musayar bayanai kan yadda ɓangarorin ke tafiyar da harkokinsu, baya ga ɓangaren noma da makamashi na Najeriya da za su yi aiki tare a kai. A cewar Alake, ƙwarewar Afirka ta Kudu wajen sarrafa ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ne ya sanya Najeriya ta haɗa kai da ita domin bunƙasa fannin. Bayan man fetur, Najeriya na da arzikin zinari, ma'adanin lithium, tama da kuma dangogin ƙarafa da wasu mabambantan sinadarai 23 da ta adana su domin hada-hadar su a kasuwannin duniya. Najeriya ta mayar da hankali wajen bunƙasa ɓangaren haƙar ma'adanai wanda ya jima yana fuskantar koma baya, abin da ya sa ma yake samar da kashi 1% a ma'aunin tattalin arzikin ƙasar na GDP.
To har yanzu muna Najeriya, inda ƙasar ta zabtare tallafin da take bayarwa na wutar lantarki da kashi 35 cikin 100 bayan ƙarin kuɗin wuta a shekarar da ta gabata, matakin da ka iya kawo sauyi a fannin lantarkin ƙasar. Ministan lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu shine ya sanar da haka a Alhamis ɗin da ta gabata. Kuma matakin zai sanya masu amfani da wuta da yawa da kamfanoni su biya kuɗi mai yawa. A baya dai gwamnatin ƙasar na zuba tallafin biliyan 200 a kowane wata a fannin na lantarki. To sai dai a yanzu ta rage wannan adadi. Gungun mayaƙan Boko Haram sun tada wata nakiya da ta wato suka dasa a kan wata gada da ke haɗe da al'ummomin Biu da Sabon Gari da Dambuwa, lamarin da ya katse al'ummomin tare da sanya tarnaƙi kan zirga-zirgar jami'an tsaro a yankin. Wakilinmu Bilyamin Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Gadar da ke kan hanyar Biu Dambo a jihar Borno ta lalace sakamakon harin bam wadda ake zargin mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka kai kan wannan domin tagaita zirga-zirgar jami'an tsaro akan hanyar mai matuƙar mahimmanci. Lalata wannan gada na da manufan kawo cikas ga zirga-zirgar sojoji har ma da fararen hula a yankin. Malam Musa Lawan dan asalin yankin Sabon Gari ne ya bayyana halin da ake ciki a yankin.
Gadaje guda biyu din ma an fasa su ma. A maganar da nake faɗa ma yanzu hakan nan, zirga-zirgar da ake yi na kusa da kauyuka kusa da su, su Azir, su Burum, su Kuna Ɗaya, su Mungile Kura da Mungile Karami, duka suna cikin fargaba.
Wannan harin bom ya biyo bayan wasu fashewa bama-bamai guda biyu masu tsananin da suka faru cikin makonni a jihar Borno da ke nuna karuwar ayyukan ta'addanci. Daro wannan hare-hare abin damuwa ne a cewar Ɗanjuma Isa da shi ma ya fito daga wannan yankin.
Abu ne gaskiya ba daɗi. Mutane suna tunanin za su je su yi noma a ƙauyukansu, abubuwa sun kakkama, so gashi abin an mai da hannun agogo baya. Inda fiye da shekara 2 ko 3 akwai soja a gurin, to yanzu a tayar da su babu soja. Kaga tunanin komawa garinku ko buɗe hanya kaga ya canju.
Gadar Madafun wata muhimmiyar gada ce da ke haɗa ƙauyen da garin Biu, kuma lalacewarta za ta ƙara tsananta matsalolin sufuri da zirga-zirga ga sojoji da fararen hula, musamman ma a ƙoƙarin da ake yi na buɗe hanyar Biu zuwa Dambuwa kwashe shekaru a rufe. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To a jamhuriyar Nijar, shugaban mulkin sojin ƙasar ne Abdurrahman Tchiani ya yi garan bawul ga kunshin gwamnatinsa a daren jiya, inda ya kori wasu ministoci tare da canza wasu ma'aikatu, sannan kuma ya naɗa wasu sabbi. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Un décret portant réaménagement du gouvernement. Au terme de ce décret, sont nommés.
Daga cikin waɗanda garan bawul ɗin ya shafa akwai shugaban hukumar aikin haji Ben Sala da shugaban majalisar matasa ta ƙasa Sidi Muhammad da Abdullahi Sa'idu.
Premier ministre, ministre de l'Économie et des Finances, M. Lamine Zen Ali Mahaman. Ministre d'État, ministre de la Défense nationale, général de corps d'armée Salifou Modi.
Sai dai har yanzu akwai ƙarancin mata a cikin gwamnatin, kasancewar su biyar ne kacal daga cikin ministoci 25.
Ministre d'État.
Matasa sun yaba ƙwarai da naɗin 'yan uwansu, kamar yadda Yakubu Labo ya ce matasa za su samu babban canji da shigar 'yan uwansu cikin kunshin gwamnatin.
Mu a namu tunani, wannan naɗi da aka yi, insha Allahu, ba ni ce maka duk matsalolin matasa gaba ɗaya na Nijar yanzu a ƙare su, a'a, na imanin da cewa insha Allahu zai iya nashi tallafa matasa.
A nata ɓangaren, Malama Hajara Munkaila ta ƙungiyar mata Rafem ta koka da rashin yawan mata a kunshin gwamnatin.
Le fait que babu mata da yawa cikin gwamnati, ya kamata mu mai da hankali fi sibilillah a biskan karatun mata. Ya kamata mu waye mutane kai da cewa c'est vrai muna so 'yan mata su yi aure da wuri. Ina so a jaye hankalin mutane a biskan ka aure ya hana karatu.
Tun kwanakin baya ake ta raɗe raɗin sake sabuwar gwamnati, kuma ta zo ne 'yan kwanaki bayan ƙarawa shugaban girma da ƙayyade tsawon riƙon ƙwaryar Nijar. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To a gaida Rukayya Abba Kabara, wasu mahara ɗauke da muggan makamai sun kashe akalla sojojin Jamhuriyar Benin takwas a wani hari da suka kai a arewaci dab da gandun dajin yawon buɗe ido na Panjari a jiya Alhamis. Rahotanni na nuna cewa an kai harin kan wasu wurare biyu da dakarun Benin ke aiki a yankin Kodo mai ɗauke da tsaunuka tsakiyar dajin yawon buɗe ido fiye da kilomita 700 daga birnin Kwatano. Ƙungiyar ma'aikatan bunƙasa wato bankuna da na kamfanonin inshora a Mali sun sanar da tsunduma yajin aiki sakamakon kama wasu mambobinsu guda uku a makon da ya gabata. Lamura a ƙasar dai yanzu sun tsaya cik. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdullahi Isa.
Yau ne kwanan su na uku ga grève ɗin da su fara ranar Laraba, za ta ƙarewa yau 18. Amma duk da haka nan akwai sabon préavis wanda za su ajiye na kwana 5 mai farawa daga sati mai zuwa, ranar 22 ga watan April.
To lallai abun da yi gaskiya babban matsala ce, saboda banki yau inda muke kasuwanci da komi da biyan albashi komi sai da banki. To kuma wanga lokacin da muke ƙarshen wata ne, ma'aikata na tsammanin albashi su, commerçant kuma sun yi déranger sosai saboda babu aiki, don babban matsala ce.
Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Amurka ta ce tana sa ran a sanya 'yan kasuwarta cikin yarjejeniyar haɗin gwiwar haƙar ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da ake kan tattaunawa a tsakaninta da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A farkon watan nan ne dai Massad Boulos, sabon jakada na musamman da Amurka ta naɗa kan nahiyar Afirka, ya bayyana shirin ƙasarsa na sanya 'yan kasuwarsu su zuba jari a fannin haƙar ma'adanai a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo mai fama da rikici. Dr. Aminu Idris Harbau masanin tattalin arziki ne da ke Najeriya, ya yi ƙarin bayani kan tasirin shirin na Amurka.
To abin da zai faru yanzu a Congo shine zuwan America kuma ta je a matsayin a ƙasa. To wannan yana nufin ba za su je suna ya kai 'yan kasuwa inda za a ci gaba da tada rikici. To akwai yiwuwar wannan rikici za a samu sauƙinsa, za a samu zaman lafiya. To idan kuma aka samu wannan zaman lafiya, to kaga wancan ma'adanai da ake fasa ƙaurinsu a fitar da su ba tare da sahalewar gwamnatocin wannan ƙasashe ba, musamman ita Congo da yanzu America ta ce za ta shiga a yi wannan harka tare da ita. To kaga wancan fasa ƙauri zai kau, za a zo a yi kasuwanci na Allah da Annabi. To idan kuma hakan shi ma ya tabbata aka zo ana wannan kasuwanci na Allah da Annabi, to ina mai tabbatar ma cewa Congo za ta yi amfani da arzikinta, za ta amfani arzikinta, manya-manyan kuɗaɗe da daloli da samar da aikin yi da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa zai sauka a Congo. To kaga wannan labari ne mai daɗi. Ina ganin wannan zuwa na America ƙasar Congo zai haifarwa Congo ɗa mai idanu.
Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tattalin arziki a Najeriya. Shugaban Amurka Donald Trump da babban ɗan kasuwa a ƙasar Erik Prince sun amince su taimakawa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wurin da take haƙar ma'adanai tare da kula da wannan fanni. Wasu majiyoyi da ke kusa da jami'an tsaro masu zaman kansu da gwamnatin ƙasar sun tabbatar da wannan batu. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kuwa, Takarar shugaban ƙasar wato Faustin Archange Touadera a zaɓen watan Disamba na neman tazarci a wani wato mataki da ya ɗauka na sake tsayawa takara a karo na uku, yayin da magoya bayansa ke cewa sabon kundin tsarin mulki wato tsarin mulkin ƙasar bai bashi dama ba. A gefe guda kuma 'yan adawa da suka yi tattaki cikin lumana a titunan biranen Bangui a ranar 4 ga watan Afrilu sun yi tir da matakin. Martin Ziguele, tsohon wato firaministan ƙasar kuma ɗan majalisa a jam'iyyar adawa, ya bayyana fushinsa a kai.
Je pense qu'il faut d'abord rappeler que le président Touadéra a prêté serment en mars 2016.
Ina gani da farko dole ne mu tuna cewa an rantsar da shugaba Touadera a watan Maris na shekarar 2016 ne a ƙarƙashin kundin tsarin mulki, wanda ya ƙayyade adadin wa'adi zuwa biyu na tsawon shekaru biyar biyar. Kuma ko kaɗan ba a iya sauya tanadin kundin tsarin mulki, domin komai ya samo asali ne daga kundin tsarin mulki na ranar 30 ga watan Maris ɗin shekarar 2016. Don haka a gare mu babu wata muhawara kan wannan batu. Dole ne shugaba Faustin Archange Touadera ya mutunta rantsuwarsa. Yana cikin shekarar ƙarshe ta wa'adinsa na biyu kuma na ƙarshe, bai da wata dama na wa'adi uku da yake nema. Idan ma yana tunƙaho da kuri'ar raba gardama, wannan ma ta yi hannun riga da hukuncin kotun tsarin mulki wanda ya ce ba za a iya sauya kundin tsarin mulkin ranar 30 ga watan Maris na 2016 ba, saboda batu na siyasa. A gare mu damfarar siyasa ce, juyin mulkin tsarin mulki ne, daidai da juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar da Mali da Burkina Faso ko wasu wuraren.
C'est un coup d'État constitutionnel. C'est la même chose qu'un coup d'État militaire au Niger, au Mali, au Burkina ou ailleurs.
Martin Ziguele, tsohon firaminista a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump zai fice daga yunkurin cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine nan da 'yan kwanaki, sai dai idan ya hango tabbacin cewa za a iya cimma yarjejeniyar ba tare da wani jinkiri ba. Kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wasu majiyoyi daga EU sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa kalaman Rubio na da nasaba ne da yadda Amurka ta nuna rashin jin daɗi kan yadda Rasha ta kau da kai wajen kawo ƙarshen yaƙin bayan ci gaban da aka samu a tattaunawarta da Ukraine. Sai dai kakakin gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce an riga an samu ci gaba kan shirin sasanta ƙasashen biyu, tare da cewa ƙasarsa na iya bakin ƙoƙari wajen bayar da haɗin kan da ya dace da kuma tabbatar da muradunta, kuma ƙofa a buɗe take a koyaushe ga duk wani shiri na Amurka game da kawo ƙarshen yaƙin. Donald Trump ya ce yana sa ran sanya hannu kan wata yarjejeniyar ma'adanai da gwamnatin Kiev a mako mai zuwa bayan wani yunkuri da aka yi a watan Fabrairu ya gamu da tasgaro sakamakon musayar kalaman da aka yi tsakanin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da mataimakin shugaban Amurka JD Vance da shi kansa Trump din. A lokacin yaƙin neman zabensa, Mr. Trump ya yi alƙawarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine cikin sa'o'i 24. Bisa abin da rahotanni ke cewa, shugaban na Amurka sai da ya tarsasa ɓangarorin biyu hawa teburin tattaunawa bayan da ya barazanar sanya wa Rasha takunkumi mai tsauri da kuma kawo ƙarshen tallafin biliyoyin dalolin da Amurka ke baiwa Ukraine.
An gaida Shamsiya Haruna. Wani ƙazamin harin sama da Amurka ta kai tashar jiragen ruwan Yemen ya hallaka akalla mutane 58 da jikkata wasu da dama. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Tashar talabijin na 'yan tawayen Huti na Almasira ne ya sanar da hari mafi munin da Amurka ta kai tashar jiragen ruwan tun bayan kaddamar da hare-haren da take yi a ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump. Amurkar ta sha alwashin ci gaba da kai manyan hare-hare tun daga watan jiya, wanda shine mafi muni a Gabas ta Tsakiya tun bayan karɓar mulkin shugaba Donald Trump a watan Janairu, har zuwa lokacin da mayaƙan Huti za su kawo ƙarshen hare-haren da suke kaiwa akan jiragen ruwan da ke ratsawa ta mashigin ruwan yankin. Tashar talabijin na Almasira ta ce mutane 126 ne suka jikkata a harin na jiya a tashar ruwan Ras Isa, duk da yake babu wani adadi da dakarun Amurka suka gabatar. Sai dai sojojin na Amurka sun ce burin kai harin shine daƙile hanyoyin samun kuɗin mayaƙan Hutun waɗanda ke ci gaba da haifar da kunci a tsakanin jama'ar ƙasar Yemen.